Wannan al'amari sai dai haƙuri, saboda duk irin ƙoƙarin da muke yi da duk faɗi tashin da yaranmu suke akan wannan al'amari na Sharif, mu kanmu a ɗaure yake, saboda ba mu taɓa samun wani kes da ya zo gabanmu yake ɗaure mana kai irin na wannan bawan Allah ba. Saboda alhamdulillahi hukumarmu muna da ma'aikata ƙwararru a ka, muna kuma da kayayyakin aiki da za mu iya binciko dukkanin wani abu da ya ɓoye mana ya shiga duhu. Amma shi lamarin Sharif, mu samu wani takamaiman zance ko wani labari wanda zai zame mana madogara, wanda za mu dogara da shi, mu iya gano cewar ga halin da yake ciki, mu kuma iya gano ga inda yake, sannan mu kuma mai tunanin ta yaya za mu je mu kuɓutar da shi idan yana cikin yanayi mara daɗi, mun kasa samu. To wannan abu shi ne mu kanmu nan. Duk station ɗin nan kika leƙa, kowa za ki ga in dai akan batun maganar Sharif ne yana cikin damuwa.
To yallaɓai, kuma kanku kun kasa samun labarinsa, to mu ya za a yi mu samu labarinsa?
Gaskiya.
Yau Allah lafiya kika zo ki ta buga mutane gida haka?
Mai gidan nake son gani.
Mai gida? A wannan lokacin? Ki ba baki su zaman lafiya ba. Gaskiya ba ke ganin sai lokacin.
Wannan baba jiya ita ce take ta buga ƙofa, take ta buga ƙofa tana neman ka.
Ok, wannan ɗin?
Eh.
Ta Sharif ɗan sanda.
Ai na gane ki ai, na gane ki, mu shiga mota mu magana.
Ni matar ɗan sanda ce wanda ya sadaukar da rayuwarsa akan al'umma. Ya kamata ka sa hannu akan haƙoƙinsa su fito.
Ai dama na gaya miki, idan kina son haƙoƙinki su fito, sai kin ba mu percentage. Sannan sai kin amince da buƙatar zuciyarmu.
Matar ɗan sanda za ta aikata haka? To bari na baka labarin wane ne Sharif ɗan sanda. Ba zan gaji da kulawa da kai ba, saboda samun ɗan sanda irin ka mai gaskiya da riƙe amana a wannan zamanin sai an tona. Ka sadaukar da rayuwarka akan hidiman al'umma, amma kash, ni kaɗai ce bana samun lokacin ka yanda ya kamata.
Hello, sir.
Hello?
Hello, sir.
Sharif, dubar abin da kake yi maza Hausa sabon titi. Yan fashi sun zo wajen. Maza ka ɗebo abokan aikinka ka zo lalle lalle ku zo ka tabbata kun zo wajen.
Shikenan sir. An gama. Kuma ya bani umarni akan cewa na koma ofis.
Wani aiki za ka je? Kawai za ka je ka sayar da rayuwarka. Ina jin fa abin da yake gaya maka. Wai 'yan fashi da makami ne suka zo wani gurin. Ku kuma za ku je ku kama su. Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Idan rai yayi hali sai a Tsanani in yayi tsanani.
Ba na mancewa. Daren aurenmu na farko da kai haka aka kira ka. Kuka tafi kama 'yan garkuwa da mutane kafin ka dawo ka bani labarin abin da ya faru.
A yau ne rundunar 'yan sanda suka fito na fito da masu garkuwa da mutane a dajin Falgore. A yayin da ɗauki ba daɗin ya kai 'yan sandan sun samu nasarar murƙushe gungun 'yan ta'adda, sun kashe mutum 18 sannan sun kawo mutum 21, yayin da su kuma suka samu nasarar kashe mutum 3 a cikin 'yan sanda.
Na so ki sani, na yi alkawari a ranar da gwamnati ta tabbatar da cewa ni cikakken ɗan sanda ne. Na yi alkawari akan cewa zan kula da rayukan al'umma da dukiyoyinsu, kuma ba zan taɓa gajiyawa ba akan hidimtawa al'umma. Sannan zan yi gaskiya da riƙon amana. Na so ki imani da ƙaddara tarayyata da ke a matsayinki na matata, a matsayina na mijinki, wata rubutacciyar ƙaddara ce wadda Allah ya rubuta mana tun kafin zuwanmu duniya. Ki haƙuri mu bi ta sau da ƙafa, za mu iya samun nasara.
Kar ka manta, kuma ka rubuta ka ajiye. Duk wuya, duk rintsi, ina tare da kai ko bayan baka.
Zan ci gaba da kare mutuncinka a matsayina na matar ɗan sanda.
Ina jin ki, daga nan kuma sai aka yi yaya?
A haka dai abubuwa suka yi ta faruwa.
Hello sir.
Yau a Sharif, ka zo ofis ka same ni, akwai aiki da za a tura ka.
DPO yana son gani na.
Tsanani in yayi tsanani
Eh, na same shi. Eh, zai zo, za a bashi. Ai ina gaya maka shi kaɗai ne za mu iya ba wannan aikin a samu biyan buƙata. Eh, saboda yana da ƙoƙari sosai. Eh, akwai wasu 'yan ɗabi'u haka na mutanen mu za ga shi ba shi da su wanda suke karya darajar aiki. Na san zai tsaya aiki insha Allah mai kyau. To shikenan, to alhamdulillah. To madalla, na gode. Sharif, kamar yadda ka sani, duba da irin jajircewarka da ƙwazonka a kan wannan aiki naka, yasa cikin ɗaruruwan mutane wanda suke wannan aiki aka zaɓo ka domin za ka iya. Wannan aiki da za a tura ka, ko in ce wannan bincike da za a tura ka, dukkanin wasu allowance naka da duk wani haƙƙi da ka sani da ma wanda baka sani ba, tuni na riga na gama rubutu a kai na tura, kuma in Allah ya yarda za a aiko ma da shi domin ka samu ka yi aikinka cikin nutsuwa. Kuma ina son yi amfani da wannan dama in yaba maka akan irin yadda ka tsaya ka jajirce akan wannan aiki. A irin wannan ƙoƙari naka a sha'anin aikin ɗan sanda, kar ka ɗauka kanka kake yi wa wannan, wato wani ƙaimi kake mana, don so da yawa duk irin matsayin da muke da shi a cikin wannan hukuma, wani lokaci idan muka kalle ka, muka kalli irin ƙwazonka, muka kuma duba tazarar da matsayi yake tsakanin mu da kai, abin da kake yi, mu kan me kan daɗa samu nutsuwa, mu tsaya mu jajirce wajen ganin mun yi abin da al'umma za su ce sun yaba. Saboda shi ɗan sanda da ke ganin shi, kamar yadda Bahaushe ke cewa ɗan sanda abokin kowa, to ba fa zai zama abokin kowa ɗin ba har sai ya kasance yana tsakankanin al'umma da gwamnati. Abin nufi, tunda mu da muke a tsakiya, mu ne za mu, idan an samu matsala, mun fi kowa kusanci da al'umma da za mu kamo mutum ko mu ɗauko wannan abin da ake samun damuwa a kansa. Idan mun miƙa alƙali, alƙali abin da muka rubuta da shi yake amfani, ba san ransa zai faɗa ba. Sannan shi lauya da kake gani wani ɓangare ne wanda shi kuma yake taimakawa wannan aiki namu. So da haka kacokan dai aikin gaba ki ɗaya in ka kula na al'umma za ka ga mu a wuyan mu yake. So da haka muna jin daɗin irin ƙwazonka da nuna gaskiyarka da jajircewarka akan wannan aiki, kuma muna yi maka kyakkyawan fata Allah ya ƙara girman kafaɗa. Muna kuma roƙon Allah ya sa 'yan sandanmu na wannan ƙasa su koyi da irin ɗabi'unka na arziki a cikin wannan aiki. Domin idan ɗan sandan Najeriya yau ya gyaru, ina tabbatar maka ƙasar nan sai ta canza, komai zai gyaru. Kamar yadda idan aka bari ɗan sanda wanda shine jami'in tsaro a baka, a aikace an ɗau makami an bashi domin ya kare dukiya da rayukan al'umma, to idan aka bari ya lalace, to ka gaya mun wanda zai zauna lafiya. Saboda haka shi sa muke ta ƙoƙarin ganin mu da Allah ya ƙaddara muke kan wannan al'amari, ko da yaushe iyayen gidanmu, musamman AIG Abu Sani, ba irin ƙoƙarin da baya yi wajen ganin mun tabbatu mun zama 'yan sanda na kirki. Wannan Shi ne ya sa mu kuma muke daɗa nusantar da ku da ku tsaya ku yi ƙasar nan aiki domin a samu zaman lafiya. Ya kuma kana ƙoƙari. So ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya tsare.
Matar ɗan sanda rai yayi tsada, akwai tarin zance bakin suda, mai imani shi ɗai ke yarda.
Sharif, buri na ka mutu a cikin gaskiya da riƙon amana.
Ya san
Don haka babu yanda zan yi kuma babu yanda za ka yi. Ka ɗauki wannan rubutacciyar ƙaddara ce a wajenka. Don haka ka wuce ka je, ni na yafe maka duniya da lahira.
Umma, kalamanki suna nuni da cewa kaman ban kwana muke yi, kaman ba zan dawo ba. A wani ɓangaren kuma kalamanki suna ƙarfafa min gwiwa.
Sharif, zan ci gaba da yi maka addu'a a duk inda kake. Don haka kullum a cikin yi maka addu'a nake, Allah ya tsare ka, Allah ya baka sa'a, Allah kuma ya shiga al'amarinka. Don haka ka wuce ka je. Amma kada ka manta, idan har za ka wuce, ka kira kanin mahaifinka, ka sanar da shi akan za ka tafi. Allah ya maka albarka.
Babu komai. In Allah ya yarda zan kirawo shi. Duk da yanzu bani da caji, amma zan yi ƙoƙari na samu caji na kirawo shi. Hello, sir.
Sharif.
Yarda kowa da ya san fata ce ganda.
Hello?
Matar ɗan sanda.
Hello? Sharif, hello? It's easy boy.
The customer you are calling is busy. Please try again later.
Ah.